A matsayinmu na sababbin content creators, wato a Facebook ko a YouTube, so ya kamata a ce mu san da cewar thumbnail yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata mu mai da hankali da su bayan mun yi creating videos ɗinmu. Walau drama kake yi ne, a'a wani tutorial ne kake, ko ma me kake yi dai, ko ma wani irin abu ne, to YouTube thumbnail, ko in ce thumbnail, ba dole sai na YouTube ba, saboda akwai thumbnail a Facebook ma, ko poster ce ko hoto zaka ɗauka wanda zaka ja ra'ayin jama'a su kalli abin da kai ko kuma su karanta abin da ka rubuta. To yana da matuƙar amfani. Kamar yadda kuke gani a nan gurin, za ku ga thumbnail ne kala-kala na Mr. B, wanda in ka lakanci yanda Mr. Beast ake cewa ko yanda Mr. Beast yake yin thumbnail ɗin shi, za ku ga gashin nan thumbnail ne mai jan hankalin ɗan kallo, wanda dole ɗan kallo ya so ya tsaya ya shiga me zai faru a gurin. Kamar yadda kuke gani nan gurin, misali day one ga yanda yake yanzu, kuma ga yanda ya koma a kwana bayan kwana 200 kamar haka. Kamar yadda kuke gani gashi nan gurin, duk dai abin da kuke gani a nan, ɗan kallo ya so ya ga me ya faru a ciki. Kun ga an ce day 6, ka so ga me ya faru a day 6. To wannan ita ce hikimar da creators suke amfani da shi domin ƙirƙirar thumbnail, wanda ba lallai bane in ka je cikin Chat GPT ka samu wannan sakamakon da kake gani a inda nake nuna maka a nan gurin. Saboda bayan na yi gano wannan gurin, nake cewa to tunda na fara amfani da shi gurin ƙirƙirar content ɗina, ni ma duk in nayi thumbnail ɗina nan nake zuwa da a Chat GPT nake yake bani local thumbnail, wanda normally kowa ma irin shi ake bashi, wanda za ka ga an cika shi da bayanai a ciki, wanda bayanan nan ba za su sa ɗan kallo ya ɓata lokaci ya kalla ba, balle ya shiga bidiyon ka. Abin da ake buƙata shine, shin me action ɗin cikin thumbnail ɗinka? Misali haka, kamar ku duba ku ga wannan. To irin wa'innan thumbnail ɗin su ne professional content creators suke amfani da su, wanda suke, ku duba ku gani wannan, kun gani thumbnail ne fa. Kun gani, maimakon a ce kai bayanin how to kaza, how to kaza, to irin wannan thumbnail din shike jan hankali. Da an gani nan za a ce a shiga a ga aka yi tsutsan nan ta fito daga nan ciki. Ku duba ku ga yadda ake thumbnail. To haka ake thumbnail masu jan hankali, wanda yau zan nuna muku platform ɗin nan domin kuma ku fara amfani da irin wannan guraren, wanda kuma duk thumbnail ɗin da ka gani a nan gurin za ka yi kwaikwayo irin shi ko kuma ka yi amfani da wanda ma ya fi shi, wanda suna da categories da dama. In kun duba za ku ga in ɓangaren gaming kake akwai su, ɓangaren sport ne, cinematic ne, ga nan luxury style ne, studio and creators. Misali ɓangaren studio and creators kamar mu kenan, in muka shiga za ka ga irin nasu. Bari mu shiga ya buɗe mana, za su yi loading ku gani. So a nan gurin sun laƙanci yanda ake yin thumbnail, shi yasa na ce bari mu bayani yau kan shi domin kuma ku gani kuma ku san yadda za ku fara amfani da shi, ku ƙara upgrading level ɗinku kenan a matsayin ku na content creators. Misali lokacin da ne wani bidiyo ko wani abu, misali za ka ga na cika thumbnail ina in na shiga YouTube ina, amma za ku ga yanda fa ake. Kun gani, abin ne za a yi ɗan bayani kalilan wanda zai ja hankalin ɗan kallo ya shiga ya gani a matsayinka na content creator. So wannan website ɗin ba wani website bane ba, ana kiran shi da suna Thumb AI. Kamar yadda kuke gani, gashi sunan shi. Idan na rubuta muku za ku gani, gashi ana kiran shi da suna Thumb AI. In na cire wannan hadda www ɗin gaba ɗaya, in ka rajista da su za su baka kyautar credit 10. Bayan nan kuma in ka ƙara, in ka creating thumbnail na farko, za su baka credit 20 kyauta, yanda suka yi alƙawari kenan, wanda kuma duk thumbnail ɗaya da zaka ƙirƙira credit 2 kacal za a caza, wanda zai baka dama kai thumbnail da dama kuma masu jan hankali domin ka samu abin da kake so, saboda thumbnail yana contributing gurin samun views a social media a duk lokacin da kai content. Ga yanan sunan shi a haka kuna gani, zan iya sa shi a comment section ga mai buƙata sai ya rijista ya amfani da su. To abin da nake so yin zami da ku shine za mu shiga kai tsaye cikin shi domin ku ga yadda ake amfani da shi ba tare ɓata lokaci ba. Zan maida shi normal yadda mutum ya shigo yadda zai gan shi a cikin wayar shi. Farkon shigowa, bayan ka shigo haka za ka gan shi. Kamar yadda kuke gani, in na koma pejin farko, ga shi nan explore shine farkon pejin da zai nuna mana. Yawa, bayan ka shigo a haka, abinda za ka yi kawai za ka danna nan gurin, a gurin da kuma gana danna nan gurin haka, anan ake yi. Ga gurin da aka danna create thumbnail nan, ga recreating nan, ga kuma template kala-kala wanda zaka iya kwaikwaya kai irin su. Nan kuma gurin ana cewa my face, nan gurin zaka sa hotunan ka ne, inda duk lokacin da zaka yi thumbnail ba sai ka dinga kawo wani hoton ka ba. Daga nan gurin kawai zaka yi selecting shi ko kuma ka ƙirƙiri irin hoton da kake so. Kamar yadda za ku gani, ga ya anawa in gani, na sa wannan, na sa wannan, ga su nan kala-kala na sa su. Duk wanda na ga dama zan yi amfani da shi a lokacin da zan yi creating thumbnail ɗina. Sannan kuma bayan wannan kuma akwai gurin da in ni creating nan gurin, kun gani, Abin da ni creating ne a nan gurin, za ku shiga za ku ga. Ni kaina za ku ga tunda na fara nake jin daɗin amfani da shi, na daina amfani da cikin ChatGPT. Kun gani, za ku ga an mun hoto wannan, wanda in a ChatGPT ne ban san da zan mai wannan bayanin ba ya min irin wannan, kamar wannan da sauransu kala kala. Kun gani, ga su nan kala kala dai. Kuma abin daɗi a nan ciki gaskiya, in na yi bidiyo, in na yi thumbnail ɗina, clear shi yana zama high quality, wanda kuma idan ya zama da high quality nan, nakan je in sa shi kuma a cikin YouTube ba tare da ya yi dishi dishi ba. Za a bani shi high quality. Zan danna abin downloading a nan a ƙasa in yi downloading abuna. Na gama kuma sai in kulle haka. So abin da zan yi a nan gurin yanzu, za mu yi testing yadda ake, za mu yi testing thumbnail tare da ku nan gurin nan creating thumbnail. Kamar yadda kuke gani, misali bari in danna nan gurin. Bayan na danna gurin create thumbnail din, kamar yadda kuke gani gashi akwai text thumbnail, text to thumbnail. Zan rubuta text sai a bani thumbnail ɗina. And akwai kuma image to thumbnail. Nan gurin idan ka danna image to thumbnail kuma, za ka ɗauko hoton ko ka ɗauko YouTube link ɗin da kake so, thumbnail ɗin da ka gani kana son ka saci irin shi yawa, sai ka sa shi a nan gurin, ka sa irin thumbnail ɗin da kake so a nan, sai ka rubuta kuma me kake so a yi ma nan. Enter your thumbnail prompt, describe your video, ka faɗa abin da ya faru a cikin bidiyon ka, sai kawai su yi maka thumbnail ɗinka. So amma wannan na fi amfani da shi wanda text to thumbnail, zan yi bayani domin a yi min thumbnail ɗina. Saboda haka yanzu abin da zan yi a nan gurin, kamar yadda kuke gani, in za ka kawo, kamar yadda na gaya muku yadda za ka kawo hotonka ka ajiye shi a cikin duk lokacin da za ka yi, a nan gurin za ka zo my face ɗin nan. Idan ka zo nan gurin, za ka ga gurin upload, gashi a nan gurin. Za ka danna nan upload, ka kawo hotonka da kake son ka amfani da shi, wanda zai tai da kai cikin wayarka. Kamar yadda kuke gani, sai ka ɗauko hoton da za ka yi amfani da shi a ciki. Da ka yi loading ɗin shi, zai zauna a ƙasa, sai ka ba shi suna, ka danna saving, shi kenan. Ni already na kawo na, ga su nan. To saboda haka yanzu idan tashi zan yi thumbnail ɗina, zan zo gurin wannan create ɗin kamar yadda kuke gani. So in ina da wanda zan kwafa, zan iya kwafa shi. In kuma ban da shi, za ka iya naka da ka ba shi dama su naka. Misali nan gurin sai rubuta irin prompt ɗin abin da nake so, kamar yadda suka ce mana nan, a surprise menene creator point menene, in kana so kai wani bayani dalla dalla. Wanda abin da fi burge ni a nan ciki shine, ko da na kawo prompt ina, gaskiya wannan enhance da kuka gani shi ke taimaka min ƙwarai da gaske gurin gyara min thumbnail ɗina ya saitu fiye da abin da nake tunani. Wani ɗan AI ɗinsu ne nan mai ƙara inganta ma thumbnail ɗinka. Kamar misali nan gurin bari rubuta abin nan, secret, bari rubuta wani abu wanda nake son a yi min bayani da shi. Yawa, to kamar yadda kuke gani yanzu na rubuta mai abin da nake so kawai zan yi. Ba wai cewa ne ya min thumbnail ba, kawai na gaya mai ne, "I want to show people the best way to create thumbnail. Let them start using local waye waye," irin dai na mai bayanin abin da nake so. So ba wannan zan danna ba lokacin da za a yi min thumbnail din, sai yanzu in danna wannan enhance din, sai in ba shi dama ya tsara min abin da ya kamata. Kamar yadda kuke gani, ga yana danna enhance haka, ga nan yana dan layi, kuna gani a nan gurin. To saboda haka yanzu zan jira in gani, za ku ga ya fara min rubutu a nan gurin, zai tsara min shi yanda ya kamata. Sannan kuma kar ku manta, zan zo nan ƙasa domin in ɗauki fuskar da nake son amfani da ita. To kun gani, gashi nan da kanshi. Kun gani? Ni kawai gaya mai ne kawai abin da nake son zan yi, ga nan kawai shi kuma ya ce create a, kuma shi ke haɗa min prompt ɗin, ingantaccen prompt wanda zai daidai da abin da ya cancanta in yi amfani da shi mai jan hankali. To wannan abin shi ya fi burge ni sosai a wannan platform ɗin fiye da komai gaskiya. Ba sai na ɓata tunani na ba, kawai zan gaya mai kawai abin da nake so kuma zai tsara min shi fiye da zan je ChatGPT ya bani local one wanda yake ba kowa da kowa. To yanzu misali nan gurin, bayan ya gama tsara min abin da ya kamata ya faru, to kun ga nan gurin sai yanzu in selecting a nan gurin. Kun gani, in yana da wani reference da nake so in yi kwafa a nan, wannan choose reference clone. Amma ni da yake kawai na ba su dama su yi min ne, so da haka wannan zan taba kawai gurin wannan gurin fuskokin nawa, yin je nemo fuskata da nake son zan amfani da ita. Ga su nan kala kala. Saboda haka yanzu misali sai in kwafi wannan kawai da kuke gani, shi zan taba. Misali gashi, bayan na taba shi, shikenan zan selecting. Idan Facebook ne ko wani abu, sai in taba wannan. Ni kuma na YouTube ne nawa, sai in bar wannan. Kun gani, ga yana an sa shi YouTube, wannan short, ko a YouTube ɗaya akwai short, kuma ana nin ko a TikTok kana iya sa wannan. Nan gurin kuma variation, kala nawa nake so a bani. To in na sa wannan zai ƙaru da yawa. So amma in na ba wannan, kun ga credit bi kacal za a caje ni. So kawai abin da zan yi sai kawai in danna wannan generate ɗin. Bayan na danna wannan generate ɗin, kawai gashi zan ba su dama. Kun ga gashi nan za su fara min a nan gurin. So da kai sai in jira in ga sakamakon da za a bani. So wannan shine yanda ake tsarin amfani da wannan platform ɗin, wanda bayan ya yi min wannan bidiyo, bayan ya yi min wannan, sannan kuma sai in je abin nan, ya yake da suna, zan je kuma ChatGPT.
Su ma kuma za mu ƙirƙira a gurinsu, su ma kuma su ga kuma sakamakon da za su bani. Kun ga su ga sunan sun gama nasu, sai mu compare mu ga wanne ne yafi. To yanzu ku duba ku ga nasu. Kun gani? Kun gani? Kun gani? Kun gani? Ga nan, in kun lura za ku gani. Shi yasa nake son wannan abin nasu, ba wani hayaniya a cikin thumbnail ɗinsu, amma kuma zai ja ra'ayi sosai. Kun gani, kamar yadda kuke gani yanzu abin da zan yi downloading kawai zan, bayan na buɗe shi ga akwai abin downloading nan gurin, saboda sai in taɓa wannan abin downloading ɗin, za ku ga ya fara min downloading a nan. Kun gani, kawai aka ce local way gashi, create thumbnail kaza gashi, unique way gashi. Kun gani? Kawai abin da kaga wannan kawai zaka fahimci abin da kake bukata, the best way to create thumbnail. Dan unique abu kawai, ka daina ɓata lokacinka wani bayani sosai. Action ɗinka shi ke determining abin da ya kamata ka yi. Yanzu kun ga sun mun wannan. Yanzu bari mu koma kuma kai tsaye zuwa Chat GPT. Su kuma Chat GPT sai mu ga kuma ya nasu sakamakon zai bamu. Sai ku ga su kuma irin local abin da za su bamu kusan nasu, saboda yau da gobe ana tambayar su haɗa thumbnail, to saboda kawai sun saba iri ɗaya. Yanzu kawai na zo Chat GPT, shi ma sai rubuta mai kusan abin da na rubuta ma wancan, sai in ba Chat GPT dama yayi. Yawwa, to gashi yanzu na ba Chat GPT bayani, shi ma ya min creating thumbnail. Na ce YouTube thumbnail, sannan shi ma na bashi still wannan dai hoton. So saboda haka yanzu za mu ga shi ma sakamakon da zai bamu kamar yadda kuke gani gashi. Sai kawai in tura ma Chat GPT. Ga yanan na tura ma Chat GPT, ga yanan ya fara min ƙirƙirar thumbnail ɗin shi. Saboda haka za mu ga thumbnail ɗin da Chat GPT zai bamu, sai kuma mu comparing ɗin shi da wancan, sai ku ga bambanci, sai ku da kanku ku tabbatar wanne ne yafi inganci a ciki. Yanzu za mu jira Chat GPT ya bamu sakamakon shi mu gani. Yawwa, to kun ga Chat GPT ya bani nashi shi ma kamar yadda kuke gani. So dama Chat GPT dama abin da na expecting kenan zai bani. Za ku ga shi Chat GPT kullum in zai maka hoto, zai ga in ka bashi hoto a thumbnail ɗinka, za ga ya sa ma hotonka a nan ɓangaren ko nan ɓangaren ko nan ɓangaren, sannan sai tara maka rubutu a nan gurin da bayanai a nan gurin waɗanda ba su da amfani a irin thumbnail ɗin da ake yayi a yanzu. Idan ku bibiye thumbnail ɗin jama'a kamar irin na su Mr. Beast ɗin, za ku ga ba sa buƙatar surutu da yawa. Wannan surutun duk ya ƙare a jikin title mana. Yawa, amfanin shi kenan, duk ya ƙare a jikin title mana. Wani ka daina thumbnail na menene na gida, ya kawo wani local haka, ya kawo wani professional haka. To kun ga wannan shine na Chat GPT, shi kuma wancan kun ga shi kuma shine bambancin da nake son in nuna muku, wanda in mutum yana so ya fita daga cikin tawagar jama'a masu yin abu iri ɗaya, to wannan shine damar. Wanda gashi nan zan nuna muku guda biyun. Kun ga wannan shine na Chat GPT, kun ga kuma shine wannan na wancan ɓangaren da na nuna muku, platform da na nuna muku. Ku da kanku za ku ga akwai lallai bambanci. Ni dai a ra'ayina, saboda wannan normally kowa ya saba gani irin wannan thumbnail ɗin. A da ni ma da haka nake nawa, hoto na na gefe, tarkacen rubutu na nan, amma shi kuma a wannan za ku gani gashi. Duba bambancin da kyau ku gani. Ku gaya mana a cikin comment section, wannan gurin sun iya thumbnail ko har yanzu dai Chat GPT ne kake ra'ayin amfani da shi? Saboda haka za a ajiye muku link ɗinsu don kuma ku je ku jaraba, saboda akwai dama kala-kala. Wannan irin roughly ne ma ne wannan misalan, amma za ku ci gaba da gani irin thumbnail ɗin da zan ci gaba da kawo muku akai-akai, wanda zan rinka amfani da shi a wannan platform ɗin. Zan ajiye muku link domin ku yi rijista ku jaraba kuma. Sai mu haɗe da ku a bidiyo na gaba. AI with Ufar.